To kana iya barinta a yi ta don a zauna lafiya, sai a gyara. Ba wai ka hana ɓanna a yi tashin hankali ba. Bari mu ji hadisin abin da ya ce.
حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حمام قال أخبرنا إسحاق عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى أعرابيا يبول في المسجد.
Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga balaraban ƙauye yana fitsari a masallaci.
فقال.
Wato a nan shi balaraban ƙauye ne, a arabi ne, ba arabiyun ba ne shi, a arabiyun ne. Arabiyun shine balarabi, a arabiyun balaraban ƙauye. To mutumin ƙauye daban, ƙauyanci daban. To yanzu abin da ya zo ya yi ƙauyanci ne, fitsari a cikin masallaci. Ƙauyanci shine yin abin da yake bai dace ba. Da haka ko a tsakiyar birni kake za ka iya yin ƙauyanci. In dai kai abin da bai dace ba, ko kuma kai abu wanda yake ya dace amma ba a wurin da ya dace ba, ko kuma kai abin da ya dace a wurin da ya dace amma ba a lokacin da ya dace ba, ko kuma kai abin da ya dace a wurin da ya dace a lokacin da ya dace amma ba a kamannin da ya dace ba. Kowanne ɗaya daga cikin wannan kai ka yi ƙauyanci. Haka masu yin ƙauyanci suna da yawa. Za ga mutum yana yin ƙauyanci amma saboda ƙauyancin ya yi masa katutu ba zai gane ba. Mutumin da ƙauyanci ya masa katutu shine wanda ya ɗauka cewa yaren wasu mutane shine wayewa. To ƙauyanci ya masa katutu, bayan da za ka yi da shi sai ka ƙyale. Ya ɗauka ne yaren wasu mutane shine wayewa. Da yawa daga cikin 'yan Afirka sun ɗauka turanci ne wayewa. Yanzu ka zo ka siyo abubuwan da ake sayarwa na waya da sauran technology ne ka ce mutanen China ba su waye ba. Amma turanci suke yi? Yarensu suke yi. Ashe kenan wayewa daban, yare daban. Saboda ka wayewa ita ce ka yi abin da ya dace, a lokacin da ya dace, a wurin da ya dace, a kamannin da ya dace. Ina fata na fahimta. Kaga ai fitsari abu ne wanda ya dace. In kana jin fitsari abu ne wanda ya dace ka yi fitsari. Kuma a lokacin da kake ji, a lokacin za ka yi. To yanzu ya yi abin da ya dace, a lokacin da ya dace, amma wurin ba, to kaga ya yi ƙauyanci. An gane da kyau? Na'am.
فقال.
Faƙala sai ya ce,
دعوه.
ku ƙyale shi.
حتى إذا
Wato me yasa zai ce ku ƙyale shi? Sai da ya ga za su hana shi. An gane? Za su hana shi. Now, hana wadda suka taso za su masa ta hargowa ce. In ka duba wata riwaya sai suka yi wato masa hargowa, sai ce a'a, ku ƙyale shi. Na'am.
حتى إذا فرغ دعا بماء.
Hatta idza faraga, har sai da ya bai ya gama, da abima'in, sai annabi ya kira da a kawo ruwa.
صبه عليه.
Fasabbahu alaihi, sai ya kwara ruwan akan shi. To.
To kaga yanzu inda an hana shi ba zai gano kuma wannan karatun na cewa in aka samu fitsari a waje to a kwara ruwa mai yawa da ya fi ƙarfin fitsarin ba. Domin ruwan zanubun ne min ma'in, guga guda aka kawo, kaman ka ce bokiti guda aka kwara akan fitsarin shi. Wannan shine hukuncin fitsari. In an yi fitsari a waje to a kwara ruwa wanda ya fi fitsarin yawa saboda ya tafiyar da shi. An gane? Na biyu kuma da an hana shi bayan ya fara aka je za a aka tare shi to zai cutu. Fitsarin da bai fitan nan ba ai cuta ce. An gane? Na'am.
باب صب الماء على البول في المسجد.
To wannan hadisin ne zai dawo maka da shi domin ya fitar maka da hukuncin zuba ruwa akan abin nan, akan fitsari. Shine yasa ya yi babi ya ce babun, wannan babi zai karantar da mu sabbul ma'i alal bauli, kwara ruwa akan fitsari fil masjidi a cikin masallaci.
حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن أبا هريرة قال:
Wato Abu Huraira ne ya ce,
قام أعرابي فبال في المسجد.
Balaraban ƙauye ya tashi sai ya yi fitsari a masallaci.
فتناوله الناس.
Fatana wala nasu, sai mutane suka afka masa. Hamajiyuna kenan. Ka gane? Wato wannan zai karantar da kai yadda irin aikin da annabi ya yi. Hamajiyuna ne waɗanda suke ‘yan abin nan mai ake kiransu ne, ‘yan tashin hankali, ‘yan hayaniya, wanda za su yi amfani da ƙarfi a wurin da ba wurin amfani shi ba, wanda za su yi hargowa, su yi ɗaga murya a wurin da ba abin nan ba. Su ne manzon Allah ya gyara su ya mayar da su malaman duniya. Sallallahu alaihi wasallama. Ka gane? Dole ne ka fahimci yadda manzon Allah ya yi aiki wajen gyara sahabban nan. Mutane ne waɗanda lokacin kafin su samu musulunci, mutum cikar mutum shine duk inda za shi yana rataye da takobi. Kuma da ya haɗu da wani mutum hannunsa na kan takwabi. Jira yake kawai a yi magana ya fito da takwabi. Ka gane? Hamajawa ne, amma Allah ya mayar da su ta hanyar manzon Allah suka zama masu koyar da zaman lafiya. To waɗanda ba su fahimci addini ba irin wannan ɗin suke tsatsakulowa su riƙe waɗanda suke masu son tashin hankali. Sai su zaɓi wajen tashin hankali. Na'am. Eh, Allah ya haɗa zukatansu suka zama mutane al'umma ɗaya. Na'am.
وقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, ku ƙyale shi.
دعوه. وأريقوا على بوله سدلا من ماء.
Sannan in ya gama ku zuba guga guda akan fitsarin nashi.
أو ذنوبا من ماء.
Au zanu, haka ya faɗa, ɗaya daga cikin kalmomi biyun ya yi amfani.
سدلا.
Sadanu da zanu duk ma'anarsu ɗaya. Na'am.
فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين.
Domin ku an aiko ku ne ku zama masu sauƙaƙawa ba masu tsanantawa ba. To ka gani yaya mutum zai zo ya ta yin tsanani ya ce wai har ma wai zagin mai sassauci ake. Ki kai wani malam ya cika sassauci. To kai kuma menene tsananin naka? Na. Ba za a tsanani ba za a fahimci mutum ba. Na'am.
حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يحيى بن سعيد قال سمعت أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallama. Ya ce na ji Anas ɗan Malik ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا خالد قال وحدثنا سليمان عن يحيى بن سعيد قال سمعت أنس بن مالك قال.
Wato ya ce na ji Anas ɗan Malik ya ce.
جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد.
Wato wani balaraban ƙauye ya zo sai ya yi fitsari a wani yanki na masallaci, shine ta'ifa.
فزجره الناس.
Sai mutane suka masa tsawa.
فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana su.
ولما قضى بوله.
Lokacin da ya gama fitsarinsa kuwa.
أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء.
Sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a kawo zanub min ma'i, wato abin nan guga ta ruwa.
فأهريق عليه.
Sai aka kwaranya a kai. To a nan malamai sun fito da abin nan hukunci akan zuba ruwa akan fitsari. Suka ce najasa ma'i'a, najasa mai ruwa-ruwa, idan aka samu ruwa mai tsarki da ya fi ta yawa ya gwada ya kwaranya kanta, to ta tsarkaka. An gano wannan? To sai suka ce to shin akwai bambanci tsakanin wurudul ma'i ala najasati ko wurudul najasati ala ma'i? Za a yi wannan. Kaga a nan fitsarin ne ruwa ya zo ya bi ta kan shi, ba najasar ce ta zo ta bi ta kan ruwan ba. An gane wannan? Kuma kun zo babu fikihu za mu tattauna shi. Na'am, na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Almawaris.
كتاب المواريث.
Na'am. Na'am.
أنا cikin tawdihun wa bayanun.
Na'am.
إنها آيات ثلاث ولكنها
To waɗannan ayoyi ne guda uku, ayoyin da suka yi magana akan gado kai tsaye su ne kawo guda uku. Ka gane? Akwai wasu waɗanda ba kai tsaye suka kawo ba, amma kai tsaye waɗanda suka yi magana rabon gado ayoyi ne guda uku. Na'am.
ولكنها جمعت على وجازتها أصول العلم الفرائد.
Sai dai duk da ƙarancinsu, duk da taƙaituwarsu, ala wajazatiha, duk da taƙaituwarsu, jama'at usulal fara'id, sun tattaro tushen dalilan fara'id, dalilan wato rabon gado. Ana kiran shi alfara'idu, ana kiran shi almawarisu. Ka gane? Na.
وأركان أحكام الميراث.
Kuma sun ƙunshi rukunan hukunce-hukuncen gado.
فمن أحاط بهما فهما وحفظا وإدراكا.
Faman ahata bihi ma fahaman, wanda duk ya kewaye fahimta, ya wato ya haɗe su da fahimta, wa hifzan da haddacewa, wa idrakan da kuma riskan ma'ana.
وقد سهل عليه معرفة نصيب كل وارث.
To sanin rabon kowane mai gado ya yi sauƙi a gare shi kenan.
وأدرك حكمة الله الجليلة.
Kuma zai fahimci hikimar Allah mai girma.
في قسمة الميراث على هذا الوجه الدقيق العادل.
A hikimar da ke cikin rabon gado a bisa wannan fuska wacce take mai zurfi, a bisa abin nan fi ala hadal waje daqiq. Ka gane? Eh, ban ji ba.
على
Wato a bisa wannan hikima daƙiƙ mai zurfi. Asalin daƙiƙ shine abin da yake mai laushi, shi yasa ake cewa gari daƙiƙ. Ka gane? Shi yasa Daka garin ma ake kiran shi dakka. Ai kalmar daka ba Hausa ba ce. Dakka. Ka gane? Wato ya daka. Bahaushe ya alkalmar ne. Akwai wani babban malami, Ibn Daqiqil Eid. Da haka baka ɗaukan ma'anar suna ka ce abin nan da ita za ka yi hukunci. Ka san kwanaki an yi ta rigiman wani ba a tagazuzi ko wane ne a tagazuzi, wai wannan sai ya zama kuma wani abu. Ai in ka ɗauki sunayen Larabawa da kuma musulmai waɗanda suka abin nan musulunta suka riƙe al'adarsu, yanzu kaman inda ba a ce maka Artugrul musulmi ba ne, ai sai ka ji to wani irin suna ne Artugrul, kaman Gondokto, kaman Jekutai, an zo birninsu, iya abin da suka iya kenan kallon abin nan. Eh, da sauƙi. Eh, to amma in ka san me kake nema a ciki, amma ka kasa cin jarrabawa kuma ka zo kana kallon tarihi. Su inda sun abin nan sun zama marasa amfani, za a yi tarihinsu da ya mutu. Ka gane? So suna ba abin da za ka da kana abin nan ba ne. Na'am. Na'am.
Mutum wanda ake yi a zo a gaya ma liman an yi haihuwa, sunan ya kaza, ranar suna, sai liman ya halatta ya rejecting, ya ƙi yin addu'a ɗin?
Kai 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 kai, bai halatta ba, bai halatta ba. Idan aka zo aka samu liman a masallaci bayan sallar asubahi ko bayan sallar azahar aka ce an mun aihuwa, na so a mun a wa yaran addu'a, bai halatta liman ya rejectin ba. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe ya sunan shi? Na Ibrahim. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi lokacin da aka haife shi, washe gari manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya faɗi sunan shi a masallaci. Ya ce wulida liyal lailata gulamun fa asmaituhu bismi abi Ibrahima. An haifa min jiya, daren jiya an haifa min yaro, na sa masa sunan babana Ibrahim. To dan me za ka hana a kawo suna masallaci a sanar? Ha? Abinda ilimi ya nuna, abinda ilimi ya nuna a mazhabin Malikiya, an kyamaci yin walima ranar suna. Wa tukrahul walimatu yawmat tasmiya ko yawmat sabi'i. An kyamaci yin walima ranar suna. Kun ji abin da aka ce? An kyamaci ne walima ranar bakwai. Kuma wannan mazhabin Abdurrahman ibn al-Qasim ne a cikin Malikiyar, ba mazhabin al-Imamu Malik din ba ne. Shi al-Imamu Malik ranar suna yakan yanka nagge bayan aƙiƙa. Nagge ranar ana shida, an yi shida sai yanka nagge, gobe suna za a yi bushasha da shi, za a yi biki da za a yi walima da shi ranar suna. Amma ranar sunan zai yanka aƙiƙa da safe kamar yadda yake Haka suna ta karantar. To shine shi Abdurrahman ibn al-Qasim ya ce masa, ni yanka saniyan nan da kake yi a taru ranar suna, a ci abinci, a ci nama, a yi mannan amma aihuwa, ni wannan aiki ni bai burge ni ba. Akrahu, ni ina kyamatarsa. Shi a wajensa. To shi ne fa maganar fa da aka ɗauka aka dawo ake neman a mai da shi ma wani mummunan zunubi. Shikenan, amma ko rago ka saya za ka ƙara a gonarka, ba ka gaya mun ce ba ka gaya maƙotanka cewa kai na sai rago zan ƙara fada da kiwo ba. Ballantana ɗan adam a samu sabon bako a gidanka, wai shi kenan ba wanda za ka gaya wa. Sai ka ce bakin ciki kake yi? Haba malam, ku dinga ɗan sassautawa mana. A da an yi ta wani da aka yi suna a nan, ya fito ya dinga raba 500 500 sababbi. Da asuba ne aka yi suna. Eh, bandar bandar ya fito da su ya dinga rarrabawa. To shi kenan kowa yana wai kai ka samu ba. Ni ba ji ko mutum ɗaya ya ce malam anya wani abu ba bidi'a ba ce ba. Na?
Wariya ne.
Wanda ba su samu ba ko? A, ok, ina kama na gane wayanda suka yi kama da za su iya bayarwa ba su bada ba. Ka gani? Wato sai aka rabu biyu, waɗanda suke su aka bawa kuma su sun amfana, su daman ba su samu na karyawa ba sai a wannan kuɗin sai suka dinga munna. Su kuma waɗanda suka ga wato za fa a dinga kallon mu nan gaba a masallacin nan ana me samu ba ma bayarwa, sai su kuma ya suka ce wannan ai bai dace ba, ya kamata da an sa kuɗin a kwamitin masallaci. Allah ya rufa asiri. Na'am.
Shi mutumin wata ƙasa ne.
Na'am.
Al'adarsu akwai wasu sunaye da suke amfani da shi ma mutane. Sai kuma ya ce sunan yarinya Baki. Sai limamin ya kyamaci ya
Bai halatta ba ya kyamata ba. Kun gani, in kuna so ku koyi addinin musulunci yadda ya kamata ku yi dangane da auren musulunci, addini da al'adunku, ku je ku koyi 'yan kudancin ƙasar nan. Yarabawa, Igala da sauransu. Za ka ga an faɗi sunan mutum Olalekan, Oladimeji, ko? Sai ka ɗauka ba musulmi ba ne. Kuma malamansu ne suka ce musu lallai su dinga sa suna irin wannan. Ɗazu mun fara faɗan sunan wasu ayi daga cikin mutanen Turkiya. Za ga sunayensu ba su kama da waɗannan ba. Haka nan ka je hatta nan Morocco, za ga sunaye, za ga waɗanda na al'adarsu ne. To ma ka tambayi malamin mana, kafin Umar ya musulunta me sunan shi? To ya ba canja ba? Kafin Abbas ya musulunta me sunan shi? To ya ba canja ba da ya musulunta? Sannan kuma ka dawo ka duba fassarar Abbas, me ma'anan Abbas? Murtukau. Me ma'anan Usman? Nomau. To menene naka na wani cewa wai mutane su cire sunan al'adarsu?
Ya kamata mutane su dinga sassauci. Na'am.
الدقيق العادل الذي لم ينس فيه حق أحد.
Wato wannan hukunci da ne mai zurfi, al'adil kuma wanda yake na adalci.
الذي لم ينس فيه حق أحد.
Wanda bai manta da haƙƙin kowa a ciki ba.
ولم يغفل من حسابه شأن الصغير والكبير والرجل والمرأة.
Kuma walam yakfal me?
ولم يغفل من حسابه شأن الصغير.
Walam yukfal min hisabihi sha'anu sagiri. Bai gafala a lissafin nasa ya bar sha'anin ƙarami ba.
والكبير والرجل والمرأة.
Wal kabiri da babba, wal rajuli da namiji, wal mar'ati da mace.
بل أعطى كل ذي حق حقه.
A'a, ya ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Abinda wasu suke tuhuma, me yasa aka fifita namiji akan mace? To farko kafin ka ja da wannan, idan ka fake a wani ideology sai kake neman ka tuhumi musulunci, tsarin gadon musulunci, to bari mu ɗan kwatanta, ɗauko mana na ideology naka, ko addini ne ko tsari ne, ɗauko mana rabon gadon shi da ya ajiye, sai mu yi comparison. Ansar ita ce kai ba kama da shi. To kai da baka da shi kuma sai ka ce in yadda nawa. An taɓa yin haka? In akwai wani addini ko wani tsari, ideology, ko wata culture ko civilization da yake da dawwama abin nan rubutacce tsararren rabon gado, to kawo min sai mu compare da nawa. To sai ka ce mun baka da shi, to kuma yanzu shi ne har kake da bakin ka tuhumi nawa? Mutum ne yana tsirara sai ya ce maka wai rigar ka ba ta yi kyau ba. Ko ba haka magana take ba ne? Duk wanda ya tuhumi raba tsarin raban gadon musulunci, to mun ji, in ka gama tuhumar kawo mana na gidanku. Ba ku da shi, to bar mana namu. Na'am.
على أكمل وجوه التشريع.
Kuma a bisa mafi cikar tsarin shari'antawa.
وأروع صور المساواة.
Da kuma mafi kyawun kamannin daidaito. Daidaiton nan da kuke cewa babu, to mu a ganinmu daidaiton ne ya kawo a ruɓanya wa namiji, domin ya fi kusa da dukiya. Akwai inda aka daidaita, shari'a ta kalli wasu dalilai ta ce a daidaita. Akwai inda kuma aka ruɓanya. Na'am.
وأدق أصول العدل.
Kuma ya zama a mafi zurfin, ɗazu na gaya muku ma'anar da ke ko? To kuma yanzu tabdil ne na shi a dak, wato mafi kyawun usulul adabi, tsarin ladabi.
عدل.
Adab.
عدل عدل.
Adali, to mafi kyawun tsarin adalci.
وزع التركة بين المستحقين توزيعا عادلا حكيما.
Sannan kuma ya ba da gado, ya raba gado tsakanin magada, wato rabawa wanda yake na adalci kuma mai azanci.
بشكل لم يدع فيه مقالة المظلوم.
Ta yadda bai barwa wanda aka zalunta bakin magana ba, babu wanda aka zalunta balle magana.
أو شكوى لضعيف.
Ko kuma mai rauni ya kawo kuka.
أو رأيا لتشريع من التشاريع الأرضية.
Ko kuma ya ba da daman wani ra'ayi daga cikin shari'o'in da suke bayan ƙasa.
يهدف إلى تحقيق العدالة.
Wanda yake ƙoƙarin tabbatar da adalci.
أو رفع الظلم عن بني الإنسان.
Ko kuma ɗauke zalunci daga kan ɗan adam.
Alhamdulillah.
Al'ilmu indallah.
A duba Muwatta.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Kitabu salati.
Ɓangaren littafin da zai magana akan sallah.
Babu ma ja'a fi nida'i lis-salati.
Wannan babi zai zo ne, zai magana ne akan abin da ya zo akan kiran sallah, wato kira dan sallah. Annida'u shine kira, lissalati don sallah, kira zuwa ga sallah. An gane? To, kowane abu ana iya abusing ɗin shi. Ka gani, kiran sallah ana yi ne don mutanen da za su zo, su ake kira, ba wanda ba zai zo ba, ba kuma wanda bai yadda da tsarin ba. Da haka idan aka samu waje wanda yake duk waɗanda za su yi sallan a waje guda suke, kuma wajen nan ana iya shiga haƙƙin wani in an yi kiran sallah, to a cire lasfika a yi don samun lada da baki shi ya fi zama daidai. Loudspeaker a masallaci, dole mu yi ƙoƙari mu fahimci cewa akwai haƙƙin wasu waɗanda suke ji. Kana yin wani abu don kanka, me za ka sanar da wani? Misali da zai fito maka da abin fili ka gane shi ne, masallaci ne wanda mutum 10 suke yin tahajjud. Tahajjud sallah ce ta dare ta mustahabbi, ba dole ba ne kowane musulmi ya yi ta. Sai kuka tashi za ku yi sallar tahajjud ku 10, sai kuka kunna lasfika kuna ta karatu. Yanzu don Allah, ba kwa tunanin mara lafiya wanda yake buƙatar bacci? Ko kuma an tashi da asuba an yi kiran farko kuma sai a sa kaset. Sai a sa kaset. Da ma za ka sa kaset ɗin da yake kira zuwa ga a zauna lafiya da sauƙi, amma kaset ɗin kana tsokanan wani ne. Na'am. Eh. To ka gani. Shikenan. A zauna lafiya. Kaga ai mu muka jawo kanmu. Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أراد أن يتخذ خشبتين.
Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya so ya ɗauki itace guda biyu, katakwaye guda biyu.
يضرب بهما ليجتمع الناس للصلاة.
Ban ji ba.
يضرب بهما ليجتمع الناس للصلاة.
Yudrabu bihima, da za a dinga bugu da su, a dinga bugawa kan kan kan, sai mutane su taru su zo sallah in sun ji wannan.
وأري عبد الله بن زيد الأنصاري ثم من بني الحارث بن الخزرج.
Wato sai aka nuna wa Abdullahi al-Ansari, Abdullahi ibn Zaid al-Ansari, sannan kuma ya dawo ya zama daga cikin Banu Khazraj ne shi, sai aka nuna masa a mafarki.
خشبتين في النوم.
Wato shi yasa nan shiru da na so ka haɗa min shi don ba a raba maƙulin bihi a fassara.
ثم من بني الحارث بن
Wato fa'uriya ne.
فأري عبد الله بن زيد الأنصاري ثم من بني الحارث بن خزرج خشبتين في النوم.
Wato sai aka nuna wa shi Abdullahi wanda yake ba ansare ne kuma daga cikin Banu Khazraj, sai aka nuna masa waɗannan katakwaye biyu a bacci, a mafarki. Na'am.
فقال:
Faƙala, sai ya ce:
إن هاتين لنحو مما يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Aka ce masa waɗannan guda biyun suna daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake so ya yi amfani da su a matsayin kiran sallah.
فقال:
Faƙala, sai ya ce:
ألا تؤذنون للصلاة؟
Me yasa ba za ku dinga yin kira ba, ba za ku dinga yin yekuwa ba? Azanu shine yekuwa. Me yasa ba za ku dinga yin yekuwa don haɗuwa wajen sallah ba?
وأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين استيقظ.
Da haka lokacin da ya farka sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فذكر له ذلك.
Sai ya ambata masa wannan.
فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأذان.
Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya umarni da a yi kiran sallah.
وحدثني عن مالك.
Kuma Yahaya ya bani hadisi daga Malik.
عن ابن شهاب عن عطاء بن يسار الأنصاري عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن.
Idan kuka ji kiran sallah, to ku faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa. To ka ɗauki wannan sunnar. Ka tambayi kanka, walla suka ji kiran sallah. In ka tuna kiran sallah da ka ji na ƙarshe, to shin ka yi amfani da wannan hadisin? Kar ka ban ansa, domin kana iya yi min ƙarya, amma ka ba wa zuciyarka ansa, ita ba za ka iya mata ƙarya ba. Na? Ana kiran sallah yana kallon katun ba zai iya kashewa ba. Da an fara kiran sallah in ana kana kallon wani abu sai ka kashe, sai ka nutsu, sai ka dinga halarto da ma'anar kiran sallan a zuciyarka, sai ka dinga maimaita abin da mai kiran sallah yake faɗa, amma fa ba da ƙarfi ba, da sauti wanda za ka iya ji na kusa da kai zai iya ji. Ina fata ana fahimta. Kada kuma a yi kai dariya, don ba irin naku ba ne. Kasa akwai irin kiran sallan mu na da, in an ce hayya alal fala da ƙarfi, to kuma za ka ji an da ce hayya alal fala. To kada kai dariya, ba abin dariya ba ne. Wato tarji'i da tarbi'i a kiran sallah sunna ce wanda in ka yi wannan ka bar wannan daidai ne, in kuma ka bar wannan kai wannan daidai ne, duka ya tabbata a sunna. To shine aka zo yi har ya zama ana yin sa da wata siga. Ina fata ana fahimta.
So matsala ce wacce take duk abin da ka gani a addini, to ka bar masu yin shi kawai. Addini na masu yin shi ne yadda suka fahimce shi. Ba ka cewa kuma wai ba za ka yi addini ba sai ka soki na wasu. A'a, ba haka ake ba. Ka karantar da abin da ka fahimta a bisa adalci gwargwadon ikonka.
Alhamdulillah.
Na'am.
Imam
Eh, daidai ne. Shi yasa na ce maka akwai tarji'i da tarbi'i. Wato abin da yake akwai shine an ce ka faɗa da ƙarfi, sannan ka dawo ka maimaita a hankali. Abin da aka faɗa kenan. An gane? Shine wannan. Amma shi ma ai da sharadi, sai idan ya zama na cewa me yake da suna? Sai idan ya zama na cewa ka yi takbiri so biyu, to shine za ka yi tarji'i. In ka yi takbiri so huɗu, babu tarji'i. Matsala ce ta karatu. Wato an yi saurin neman dalili ne kafin a yi karatu. Shine matsalar. Na'am. Na'am. Eh, akwai wannan a ciki. Na'am.
Wala dalili ya zo a kan maimaita iƙama, wanda dalili da ya nuna za a maimaita bayan?
To ai ana kiran iqama azan. Shi yasa wasu suka ce wannan hadisin yana aiki akan iqama. Ka gane? Eh.
Kai ka taɓa yin wani
To yayi. Na?
Ɗan Turkiya ba ko da ya zo ta da iƙama.
Eh.
Sai yadda ake kiran sallah.
Eh.
Kai bayani ka ce to ku yi haƙuri, wannan ba fiƙihun ku ba ne.
Yawwa, ka gani? In ka fahimci abin sai ga mai sauƙi ne, amma ya ka zo kai ta rigima da wani akan abin da yake matsala ce fikihiyya. Na gaya ma kullum kana fita ko? Je ka. Na'am.
Sai wuraren da saboda yanayi suna amfani da limited azan yayin amma lokacin sallah yayi, ko a mosque haka ko a offices inda babu liman ko ladan sallah ne, to akwai system na alarm wanda zai kira sallah. In ya kira sallah, duk wanda ke da lokaci sai ya je ya tashi sallah. In kuma an nan haɗu, sai a haɗu a yi a mutum ɗaya a gaba ya zama shi ne liman. Amfani da automated
Ba laifi. Sai in akwai damar a yi physical kiran sallah sai aka ki. Amma in wani dalili ya sa ba za mu samu damar da za a kira sallah ba, sai aka sa wani system ya zama kaman alarm da ya yi sai mu fita mu sallah, ya yi daidai. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يجتنب فيها العيوب الفاحشة كالأمة.
Ban ji ba.
يجتنب فيها العيوب الفاحشة كالأمة.
Wato a cikinta maganan me muke yi? Layya ko?
هي.
Wato yujtama'u fiha, yujtanabu fiha.
فيها العيوب الفاحشة.
Yujtanabu fiha al-uyubul fahishatu kulluha.
الأمة.
Kal'ama, wato ana nisantan al'uyubul fahisha, aibubbuka da suka yi muni a cikin dabban layya, Kal'ama, kamar makanta, ba a yin layya da makahon rago. Wato ka lura, ko da gwamnan ku za ka kai wa rago kyauta ko wani mai daraja, yanzu aka zaɓi mai kyau ne. To ballantana wannan abun kana neman yardar Allah ne da shi. To da haka ya kamata ka samu mai kyau banda makaho. Na'am.
والعور والمرض والعجف.
Wal auri da gurguntaka. Na'am.
والمرض.
Wal maradi da rashin lafiya.
والعجف.
Da rama.
والأرج.
Da kuma abin nan gurguntaka. Kar ya zama gurgu shine araji.
وقطع أكثر الأذن.
Da kuma tsinkewar tushen kunne.
وكسر القرن إن كان.
Da karyewar ƙaho.
كان يدمي.
In kana yudumi, in ya zama yana yin jini, wurin gurbin ƙahon yana jini.
ولا يجوز الاشتراك.
Ban ji ba.
ولا يجوز الاشتراك فيها بخلاف.
Ban ji ba, ban ji ba.
ولا يجوز الاشتراك فيها.
Wala yajuzu lishtiraku fiha, baya halatta a yi haɗaka a ciki. Layya ku haɗu ku uku, ku biyar, ku biyu, ku sayi ragon. Baya halatta. Amma ba ni in saya in haɗa da iyalaina a cikin ladan ba. Ka gane? A mu haɗa kuɗi da ni da kai mu biyu milayya bai halatta. Amma ni ɗaya in sayi rago in haɗa da iyalaina a cikin niyyata ya halatta. Na'am.
بخلاف رب المنزل يدكي عنه.
Shi yasa ya gaya maka ya ce bi khilafi rabbil manzili, saɓanin uban gida, mai gida shine rabbul manzili. Kaga daga cikin manya-manyan sunayen Allah akwai guda biyar, da Allahu, da Ar-Rahmanu, da Ar-Rahimu, da Ar-Rabbu, da Al-Maliku. Na jin su ne a cikin Fatiha ko? To ka dawo ka duba. Rabbul alamina. Kaga Ar-Rabbu sunan Allah ne babba. To yanzu nan gashi nan an ce wa me Rabbul manzili. Sai ka gane cewa kuna yin shishigi wani lokaci akan sunan Allah. Ku haranta wa mutane wai ba dama a kira su da sunayensu. An ce wa mutum sunan shi Alƙasim. Wani ya ce wai Abdulkasim dai, ai Alƙasimu Allah ne, ai rufe mana baki. Ga manzon Allah yana da ɗa Alƙasimu, kai kuma dan tsananin rashin tunani wai ka ce wai ba dama mu ce wa mutum Alƙasimu. Mu daina tsanani akan abin da ba mu da ilimi akai. Na'am.
يدهي عنه.
Ban ji ba.
يدهي عنه.
Wato saɓanin Mai gida yudahi anhum, da zai yi layya don iyalansa, maimakon iyalansa, kamar yadda na faɗa, mai gida ya yanka rago ɗaya ƙato, in ya zo yankawa ya ce Allahumma hadari, sannan kuma ya yanka ɗaya ƙato, ce Allahumma hadari ahli baiti. Yayi kamar yadda manzo Allah wata rana ya yanka rago ya ce Allahumma hadha li Muhammadin, ya yanka na biyu ya ce Allahumma hadha li ummati Muhammadin man lam yajid ba'd. Ka gane? Na'am.
وعن أهله.
Wa an ahlihi, da kuma iyalansa.
عن أهله واحدة غير مشتركين.
Wa me?
عن أهله واحدة غير مشتركين.
Wato ya yanka wa iyalansa, zai kuma yanka maimakon iyalansa, ya yanka guda ɗaya ba tare da ya yi haɗaka a ciki ba.
بثمنها.
Wato ba tare da an yi haɗaka a kuɗinta ba, gaira mushtarikina fi thamaniha, ba tare da sun yi haɗaka a wajen haɗa kuɗin ba. Ba dama ka ce wa matarka, to yanzu kin ga rago ya yi tsada, yanzu ki kawo 50,000, ni kuma in kawo 50, sai mu haɗa mu yi layya. Ba za ka yi haka ba. Sai dai ka saya kai kaɗai ka yanka har da ita a ladan. Na'am. Alaikum salam. Bashi kuwa ala gafarta malam ibada ce ba. A ci bashi a yi ibada? A'a, bar maganan an yi, bar maganan wani yayi. Ba ma maganan wani yayi. Sai dai kawai mu karatu. Ka gane? Na'am.
ويستحب مباشرة ذبيحة.
Ban ji ba.
ويستحب مباشرة ذبحها.
Wato ana so, mustahabi ne mutum ya yanka da kansa, shine mubashara, ya jibinci yanka wanda kanshi. In so samu ne ka yanka da kanka, amma ana iya yanka maka.
ويأكل ويتصدق بغير حد.
Kuma ya ci ya yi sadaka, amma sadakar in ya tashi bayarwa ligairi ahlihi ko ligairi haddin, ba tare da iyaka ba, ba a ce ga iya wanda zai bayar ba, ya ci ya yi sadaka. An gane? Amma idan gidan shi wannan ragon zai ishe su, kowa ya samu. Allah ka raba mu da masifa. Talauci masifa ce. Ga a yanka rago ɗaya, a ƙuƙƙulla naman wajen ƙulli 50, a kai gidan wancan, a kai gidan wancan, a kai gidan wancan. Talauci ne. Ka fahimta? A lokacin da ya zama na cewa kowa ya yanka rago biyu a gida ko a unguwa, ce unguwan nan gaba ɗaya kowane gida an yanka alal aƙalla raguna biyu, to yaya? Akwai buƙatar ka kai wa wani nama a gidan shi? Shi ma yana da shi. Ko kuma a ajiye naman layya ya shekara. Saboda ba a so ya ƙare. Don ba a ci ne. Ba a ci, ba a yanka rago sai a shekara. Talauci ne. Talauci ne yasa ba a yanka rago sai a shekara ko kuma suna. Talauci ne.
Idan akwai wadata, ai kamata ya ce duk sati a yanka rago ko duk wata a yanka rago. In akwai wadata. Ka gane? Ko kuma a je duk sati a je kasuwa a sayi rabin rago ko kilo kaza. Allah dai ya rufa mana asiri. Wato wannan shi zai nuna maka halin da ƙasar take ciki ne ba. Ƙasar mu ce ba. Yanayin rayuwarmu. Amma kuma ku lura da wani abu guda. Ni na ji daɗi da aka ce an daidaita da gwamnoni akan dokar haraji. Ko? An daidaita. Wallahi yana da kyau. Allah ya ba da sa'a. In Allah da za mu yi da yamma za mu yi magana kai insha Allah da addu'o'i. Eh, akwai sauran rina a kaba, ai babu ba a gama abu lokaci guda. Eh, yana da kyau da aka daidaita. Allah ya sa mu dace. In Allah da yamma zan yi magana kai. Na'am.
ولا يجوز بيع شيء منها.
Wato mu tsaya tukun, an ce a ba da sadaka ko? An ce babu laifi a ba da sadaka a cikin layya ba tare da iyakancewa ba. To, kada ka je ka gano wani hadisi kuma ya rigima da kai. Manzon Allah ya hana a ajiye naman layya sama da kwana 3. Kar ka je ka ga wannan hadisin a yi rigima da kai. Hadisi ne a shekarar farko da aka fara layya a Madina, lokacin musulmai na cikin buƙata. An gane masu yin layyan kaɗan ne. To sai ya kafa doka, kada ku ajiye naman layya sama da kwana 3. Yanzu wannan an tilasta maka ka bayar tunda ba ka iya cinyewa tashi ɗaya ba. To shekara 2 baya da aka fara samun masu layyan da yawa, sai ya ce kulu minha wa tasaddaqu wa dakhiru. Ku ci daga naman layyan, ku yi sadaka kuma ku ajiye in kuna so. An gane da kyau? Na'am.
ولا يجوز بيع شيء منها.
Wala yajuzu bai'u shay'in minha, baya halatta a sai da wani abu daga cikin naman layya, baya halatta.
ولا يستأجر به جزارا ولا دباغا.
Kuma ba a ba da lada ma jazzar mai yanka, mai gyarawa, wato mahauci shine jazzaru. Wala me?
Wala
Wala dabbagan, ko kuma mai jima, ba a ba shi lada daga cikin naman a ce ɗauki ga ɗauki kanka babba ka abin nan jeme mun fatar. A sai dai a biya shi kuɗin jima, in ya so a ba shi sadakar kai.
Alhamdulillah.
To fincafa yana halatta a wajen mai yi baya halatta. Kai kuma ka kau da kai ya halatta. Na? I. Fince. Shi bai halatta ya yi fince. Kai kuma bai kamata ka zauna ka samu ido kai. Allah ya zoge. Ba da lokaci ya yi amana addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.